Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Barista Zinat, kashi na 25 na marubuciya Zainab Lawan Salis, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ishan sai murza idansa yake, ya kasa tabbatar da abin da zuciyarsa take raya masa. Me hakan yake nufi? Ƙoƙarin nufar inda Zinat ɗin take, kawai sai gani ya an sha gabansa. Ɗagowa yayi dan ganin kowaye mai wannan aikin, sai ya ga ashe Fauzi ce. Daɗin Hibba, da yanzu dai bai kamata ka je inda suke ba, don kuwa ba mai iya sauraron ka ba. Domin kuwa ka aikata babban kuskure, ko kana sanin da cewa mahaifiyar Anti Zinat ce ka kai ƙara? Na tabbata yanzu ko da mai iya fahimtar ka to ba zai wuce daɗi ba, shi ma kuma ba yanzu ba, don tabbas kowa yanzu kansa a caje yake. Jiya kamar jikinsa ba zai iya ɗaukar shi ba saboda mugun sanyin da jikinsa ya mishi. Mahaifiyar Zinat kuma, me hakan yake nufi? Abinda suka daɗe suna jiran zuwan rana. Sun dan kwashe mintuna a wajen ana jajanta hakan, daga bisani Ishan da ke gefe ya cancel ɗin case ɗin, daga can kuma ya dawo ya tadda gurin wayan ba kowa. Shi ma don haka mota ya shiga yana tuƙi a hankali ya nufi gidansu, jikinsa a sanyaye. Duk yanda yake jin murnar dawowa da farin cikin ganin ahalinsa, sai ya ji take sun gushe masa, tsananin fargaba da dana sani ce ke damunsa a yanzu. Ko da ya fakin ɓangaren sa ya wuce kai tsaye ya kwanta a tirisita yana tunanin rayuwa da yanda za ta kaya. A can gida kuma Momi ce ta fara ta da hankali ta na rashin mutunci, tana faɗin dama tun da ta ga wannan ɗan saurayin ya zo kwanan baya ta san akwai abin da aka kulla. Dadi ne dakatar da ita ta hanyar taka mata burki, yana kuma gargaɗinta akan kada ta shiga hurumin iyali mafi soyuwa a gare shi. Dan dama tara ta yake yi. Ko ta manta duk akan Zinat, ko soyayyarta ba ta nuna Zinat, ba ta kyautata mata, duk yana sane da hakan. Ya batta ne bai ce mata komai ba dan ya san komai yana da nasa lokacin. Sannan su ba zama za su yi a nan gidan ba, gobe za su koma sabon gidansa da ya gina don matar tasa. Hakan kuwa aka yi, washe gari suka tattara sai sabon gida, yayin da Fauzi ma bata bar komai a gidan Momi ba. A ranar ne Ummi ta zauna tana ba da labarin bayan rabuwa. Kamar dai yadda ka sani, bayan na zo na tadda ɗanyen hukuncin da ka yanke, na shiga cikin tashin hankali, na nufi gun uncle na faɗa masa abin da aka yi. Sanin ka'idar ta sai ya sa shi ko in kula da zancen. Ne ƙoƙari nusar da shi akan Nabika saboda ‘yata na amso ta, amma sam yaki, ta yadda ina ji ina gani na kura, sai dai kuka kullun ya zame min abinci na. Na fita hayyaci na, inda cikin wata 3 da tafiyar ka amma lafiya ta gagara, ga uwar damuwa. Kusan koyaushe ina kwance a cikin watannin, kuma bana kwana 3 ba a ɗaura min drip ba. Lokaci ya ja sosai inda aka kai ni wajen wani ƙwararren likita. Tashin farko ya ce a gwajin ciki. Ba wanda ya kawo komi, don haka aka yi min take cikin wata 4 ya bayyana. Na farin ciki sosai ganin zan sake ganin wani gudan jini na. A kullum banda tunani sai na Zina, yarinya karama kamar haka a ce an raba ni da ita. Me yasa? Abinda uncle ke ce min kuma shine illar auren bare kenan. Lokaci yana tafiya, inda a haka har na haifi Raihan, inda uncle shi ya mishi komi da ake, daga nan kuma na ci gaba da rainon yaro na. Ya kai shekara 1 na koma wajen aiki. Tun na ajiye komai gefe na fara manta da komai har zuwa shekarun da Raihan ya wayo ya fara tambayar mahaifinsa. Tun abun baya damuna har ya zo ya fara damuna. Sai da uncle ɗina ya mishi bayanin cewa dadinsa baya ƙasar ne, amma zai iya dawowa koyaushe. Na haka daga Raihan zai fara ya mana yi magana sai ta ce je ya tambayi uncle ɗinta. Da haka aka kai shi makaranta. Har ma dai ya dangana har zuwa lokacin da ya kai shekaru 28. A lokacin ne ya cewa ummin shi shi fa in dai har mahaifinsa na raye to kuwa tabbas zai je domin ya binciko shi da kansa. To da yake ni ma ina son ganin 'yata, sai na kwantar mishi da hankali na ce zan taya shi mu je mu neme ka. Tana kuka tana ba da labarin. Dadi ne ya ji wani iri ya mika mata hankicif. Da kamar ba za ta karɓa ba, ganin da yara a wajen ya sa ta karɓa, amma bata goge hawayen ba, ta ci gaba da rikewa. Dadi ne ya goge gumi sannan ya ce, ki yi haƙuri Hafsa, ban da bakin da zan baki haƙuri a rayuwata.
Sabida ba yanda zan yi ne. Dalilin mahaifina da ya min iyaka da wannan ƙasar ya tabbatar min duk randa na koma ba da yawunsa ba. Na haka ina ji ina gani na hakura. Bayan rasuwarsa na so zuwa, amma kuma tsoro da fargabar uncle ya sa na kasa zuwa. Dan na tabbatar idan na je zai iya raba mu. Ni kuma abin da bana so kenan, amma please. Nikewa umman ta nufi bedroom ɗinta yayin da Daddy ya bi ta. Fauzi ta ɗan canza fuska ganin yadda yake nuna tsagwaron so ga matarsa da jininta, wanda ta tabbatar ko kwatansa baya yi wa mamanta. Ko ba komai dole ta ji babu daɗi tunda uwa uwa ce. Rehan ne ya matso kusa da Zinat yana faɗin, amma a gaskiya anti na fi ki morewa. Kin ga kuwa daɗin da na sha da shagwaba da tarairaya. Ɗan dungure mishi kai te tana faɗin, ai dai sai da aka yi min kafin a yi maka ko. Ishan kuwa tun da ya dawo ya kasa zaune ya kasa tsaye. Dan 'yan gidan ma ba mai ganin sa sai yau da ta ciyo sade ya je ya samu su mama yana faɗa musu abin da ya faru da wanda ya aikata. Sosai suka yi mishi faɗa kan cewa shi babba ko baka haɗa komi da shi ba ai yana da kima a idonka. Na haka za su je gidan. A washe gari kuwa suka je gidan, sun tada Daddy a gidan dan yana makale da tsohuwar zuma yana aikin rarrashi kan cewa da te baya ƙaunar ta tunda zai iya barin ta tsayin shekaru haka. Sosai aka fahimci juna. Hibba tana kwance jikin kakarta. To shi ma Ishan din ya zo ya bawa ummin haƙuri, ta ce ta haife mishi tunda ta san yayi hakan ne sanadiyar soyayyar da yake yi wa 'yar tata. Dan ta ga tsagwaron sanda a idansa. Dan baka gane kana son wani abu sai baya kusa da kai. An kawo masa yaron ya rungume su yana sauke ajiyar zuciya. Yana ta yi musu wasa a gaban ummin sai ta ji ya bata tausayi. Dan Zinat din fur a tafau ta ki yadda su haɗu. Sosai Ishan yake sintiri a kwanakin, sai dai kawai ta aiko masa da yaran shi. Duk ya wani fita hayyacin sa yayi magiyar amma a banza. Su Fauzi da Rayhan sai da suka gumtse suna dariya ƙasa-ƙasa. Nan dole suka je suka bata haƙuri amma ta kore su. Tana faɗin ta ga yanzu yana nema ya ƙwace mata Fauzin ma. Sai da Ummi ta ga abin nata na gaske ne, ran nan tana kwance cinyarta tana mata kalba a kanta. Ta ce, Zina, ni kam na ce wai yaushe zaki koma gidan naki ne? Turo baki ta ce, haba Ummi na, ta yaya zan tafi na barki? Duk tsayin lokacin nan da na ɗauka ba ma tare, ni fa yanzu na fi son zama da ke fiye da kowa. Ummi ta danne mata kitson ta zaunar da ita kamar wata bebi, har Zinat ɗin na dariya. Ta sake kallon ta nutse tana mai jin daɗin yadda ta sake da ita. Dan jiya wuni te tana bata labarin rayuwar da ta yi da yanda Anti Zaida ta nuna mata soyayya ta hakika da kuma yanda Fauzi ma daga baya ta goyi bayanta. Ummi ta shafo fuskar ta tana faɗin, na san dai yar tawa tana son mijinta ko dan yaran nan ki yi haƙuri kawai ki koma kin ji, Allah ya miki albarka. Da Amin ta amsa tana faɗin, amma gaskiya sai sun dawo daga Kedi. Murmushi kawai ummin ta yi. Haka kuwa aka yi ranar da za su tafi da ke tafiyar yamma za su yi, don haka sai da ta je shagon na gyaran jiki aka gyara mata jiki da kuma kanta, sannan aka yi mata make up, sannan ta dawo. Kaya kawai ta saka da ke ita ake jira, duk sun shirya. Wata irin Indian gown ta saka don rigar ta baya har wani jan ƙasa take yi, sai siririn mayafi baki da ta yane kanta da shi. Ga gashinta da ya sha gyara sosai, takalminta heel ne sosai, don haka a hankali ta fito tana taku kai ka ce wata sabuwar amarya ce. Tana fitowa harabar gidan su Fauzi suka fito da ka sabuwar motar Raihan suka buɗe mata mota. Karama ce amma da gani ka san kuɗi sun yi aiki a wajen. Hakanan ta ji kamar kar ta shiga, sai dai ganin direban Daddy ya fara fita da motar tasa, ganin haka ya sa Raihan shiga tasa yana riƙe da hannun Hibbat. Ya kashe ma Fauzi ido ɗaya, ita ma Fauzin baki ta buɗe cikin murmushi ta ce, Bismillah Mrs. San Muhammad Ishan, uwar kyawawan yara. Tana gama faɗa ta juya. Zinat ɗin ma ƙarfin hali ta kawai ta kutsa kanta daidai da aka rufe motar. Yanda kuma motar su Fauzi ta fice, zan tasu motar akai wanda a daidai nan ne ta buɗe idon ta karab sai a cikin madubin motar. Dan ware ido ta sake yi. No, wannan ai ba mutumin da zai iya ɓace mata a rayuwarta ba ne, duk da kuwa irin basajar da yi. Kan ta gama tunani sai tsintar kanta ta yi a jikinsa. Yana mata wani murmushi. Wani irin siritaccen numfashi mai tsagwaron so da ƙauna shi ya saki.
Watan da su Fauzi aka haɗa baki kenan, shi yasa suke wani kashe ido, ashe Ishan ne a cikin motar. Ko da suka sauka, hotel ya kama musu suka shiga. Da asuba kiran waya ne ya tashe su, a rikice Ishan ke amsa wayar yana faɗin inna lillahi. A hankali saurin ajewar ya shiga ban ɗaki ya wanka, sannan ya fito ya shiga tashin Zinat ɗin. Tashi ta kamar ba ta so don tana jin daɗin baccin, don ma mafarkai sun ishe ta. Ce mata ya ta tashi su wuce gida an kira. Yana faɗa tattara abubuwan da suka zo da shi saboda uwar gajiyar da ta yi. Har ya gama bata miƙe ba, don haka ya ciro rigar da ta zo da shi ya zura mata, ya hanyar fita yana faɗin ta same shi a mota. Tun daga harabar wajen gidan motoci ne sosai, dan wasu ma yanzu suke kan fakawa, alamun ana kan zuwa kenan. Gabanta ne ya faɗi, ta shiga tunanin akwai matsala, to ko su Hussein ne abu ya same su aka ɓoye mata. Na haka ko gama fakin ɗin da yi ba ta fice da sauri, tana shiga ta tare da tashin hankali. Domin Allah ya yi wa Hajiya Yabi rasuwa tun asuba, kuka ake sosai don Hajiya Yabi akwai shiga rai sosai. A haka aka yi jana'izar ta kusan misalin ƙarfe 1 na rana. Anti Zaida ta iso ta yi kukan Hajiyar sosai, sai dai fatan samun rahama. Sai da aka yi sadaka uku suka juyo zuwa Abuja. A washe gari Zina ta koma gidanta bayan mahaifiyarta ta mata nasiya masu ratsa jiki da kuma zaman aure. Ko da ta koma, wasu daga cikin 'yan uwan su Ishan suka zo suka ƙara yi mata ta'aziyya. Daga haka ta ci gaba da renon yaranta da kuma kulawa daga mijinta. Bayan wasu shekaru, Zina ce zaune a ɗakinta tana shiryawa domin fitowa falon nata da yake cike da yara. Dan gidansu duk weekend ba hutu a cike yake, ga yaran Dija su biyu. Duk mata ne, sai yaran Rama da ita ma ta yi auren shekara 2 baya a nan Abuja da nata yaran. Sasan sun cika shekara ta 6, tana shirin ɗaura ɗankwali ne ya shigo ya karɓe ɗankwalin ya ajiye, janyo ta zuwa bakin gado yana faɗin, "Kalbi, wai ni kan ya maganar aikin ki ne?" Dogon numfashi ta ja kan ta fara magana, "Wani aiki kuma Hayati? Hakika na tsinci darussa da yawa a rayuwata. Na farko, na gane duk matsayinka hukunci yakan iya kama a kanka. Na biyu, na tabbatar da kada mutum ya tsananta kiyayya, domin kuwa abin da kake wata rana yakan zama abin son ka. Sannan maganar aiki, tabbas har gobe bana goyon bayan mace ta karatu ta zauna a gida. Sai dai idan lokacin da za ta huta ya zo, ba sai an ce ta bari ba. Sannan ko a ɓangaren momi na ɗau darasi, saboda ta haifi abin da yake matuƙar son wanda take tsana. Duk da haka gashi yau an waye gari idan ka gansu da Ummi kai ka ce ya da ƙawa ce. Hayati, idan na ce zan faɗi lesson ɗin da na ɗauka a kan rayuwata, zan daɗe ina rubutu da ban san ranar gamawar shi ba." Janyo ta ya kawai ya rungume ta yana tafa mata, alamar wannan maganganu da ta yi sun shige su sosai. Sabida yanda ce maganar cikin hikima. Kallon cikin ta ya ce, "Anya kuwa wannan karan baby zai yi girman jiki kamar sauran?" Miƙewa ta saboda jiyo ihun yaran, ta san wani ne ya zo aikowa. Ta wajen nasa, tana isa kuwa ta tarar da su Raihan, sai wani rirriƙe Fauzi yake, cikin da bai fi wata 3 ba, amma kai sai ki ce yanzu ta fara naƙudar. Sabida yanda take wani marairaicewa. Fitinannu, yanzu haka wani abun za a ce ta dafa mata sai ka ce a kanta aka fara yin ciki. Ta faɗa tana kallon ta. Fauzi ta marerece fuska. Su kuwa su Ishan dariya dai suke ta musu. To alhamdulillahi masu sauraro. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Barista Zinat. Da fatan darasin da ke ciki mun amfani da shi, da fatan kuma Allah ya sa mu dace. Ina miƙa matuƙar godiya ga jinjina dukkan masoyan mu a duk inda suke. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa.